Menene hukuncin sallah a makabarta, ko kuma sallah ya halatta a masallacin da akwai kabari a ciki?
To, cewa sallah ta halatta akan masallacin da kabari a ciki daidai ne. Masallaci yana da akwai kabari a ciki, ana sallah a cikinsa. Wannan kuma ya ishe mu wannan haramin Annabi, kabarin shi yana cikin masallacinsa kuma ana sallah ciki. Ba wanda ya buɗe baki ya ce sallan bata inganta ba. Amma kuma akwai wani bawan Allah daga cikin malaman hadisi na Morocco, ko Ahmad Al-Ghumari ne ko kuma shi Abdullah Al-Ghumari, ɗayan su ya rubuta littafi akan halattar sallah a masallatan da akwai adriha a cikinsu. Ba wani abu a cikin wannan. Sannan kuma abin da aka hana na sallah a cikin makabarta, ana nufin kar ka yi sallah ma kabari, wato shine alƙiblar ka, ka yi masa sallah don sallan nan nashi, ko kuma ka hau ka shimfiɗa shimfiɗar ka akan kabari inda ba a sa tudu, wato ba a tudunta kabari. Akwai ƙasashe waɗanda suna da wannan ra'ayi, wato kabari inda mutum ya mutu an binne shi sai a sata da ƙasa. To, duk da haka da baka da ikon ka shimfiɗa sajjadarka akan kabari kai sallah, ko kuma da kabari alƙiblan ka kai sallah. Amma a cikin makabarta in akwai wani wuri a buɗe, za ka iya kai sallah a ciki. Haka nan masallacin akwai kabari a ciki, za ka yi sallah a ciki, babu komai. Wajen dai mazhabar Malik ma haka ne, sauran limamai ma haka ne. Kuma ya isa ai Imam Malik an haife shi a Madina, yana san lokacin kabarin Annabi ko yana cikin masallaci, bai furta cewa wannan kabari fa ko a ɗebe ko kuma a raba masallaci, kar a ce mutum ya zo ya tsaya gabansa. In ba saboda an rufe don abin da ba, a cikin wajen rauda din ma akwai ƙofar da zai shiga inda Annabi yake. Saboda haka ana rufewa. Ko an gane abin da nake nufi? Saboda haka ba komai a ciki.